Ɗauko ƙur'aninka ko ka ɗauko Hisnul Muslim ɗinka ko al'azkaru min alkitabu was sunna, ko kai tawa Annabi salati har rana ta faɗi. Annabi ya ce ku yawaita salati a gare ni daren Juma'a, ku yawaita salati a gare ni ranar Juma'a, domin salatin ku tana isowa gare ni. Kaga wannan ma ana so mutum ya mai da hankali ko bayan Ramadana kakkai wasa da wannan.
Sannan a rana irin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yawaita salati gare shi ranar Juma'a da daren Juma'a, domin rana ce wadda mala'iku suke halarta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Allah ka inganta, Allah ka bada izza ga addinin Musulunci da musulmi. Allah ka ƙarfafa wannan addini naka. Allah, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kawo mata ɗaukaka. Allah ka bata ɗaukaka a bayan ƙasa. Allah ka inganta al'amarinta. Allah ka kyautata halin da take ciki. Waɗanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Wanda suke cikin tsanani, Allah ka kawo musu sauƙi. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah, halin da wannan ƙasa ta mu take ciki, Allah ka inganta shi. Allah ka gyara tattalin arzikinmu. Allah ka inganta gonakinmu. Allah ka sanya albarka a cikin nomanmu. Allah ka sanya albarka a cikin sana'o'inmu. Allah ka sanya albarka a cikin iliminmu. Allah ka sanya
Duk mutumin da yake salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ƙara tsarkake masa zuciya. A tsarkake maka zuciya daga gaba, a tsarkake maka zuciya daga hassada, a tsarkake maka zuciya daga nunkufurci da butulci. Zuciyarka ka ji ta kalau dangane da bayin Allah, zuciyarka ka ji ta kalau dangane da alaka da Allah. Babu abin da ya kai wannan a rayuwar ɗan adam. Salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sababi ne na idan mutum mutuwa ta zo masa, Allah ya aiko mala'iku su yi masa bushara da aljanna. Da haka kana son ka samu wannan bushara, to ka yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sabbaba maka gobe kiyama duk irin firgicin da ake samu na tashin alkiyama, Allah yana tsare ka, ba za ka samu ba. Firgici da tashin hankali da tsorace-tsorace da damuwa, to duk Allah sai ya ɗauke maka, sai ka ganka gobe kiyama cikin natsuwa da kwanciyar hankali, saboda kana yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duk wannan abin da malamin nan ke faɗi, kowanne akwai nassi a kansa daga
Mutane da yawa ba su gane ba. Kaga da istighfari da salati ga manzon Allah, wallahi mutumin da ya riƙe su ya daina addu'a zai ga biyan buƙata. Kama daina roƙon Allah, ka riƙe salati ga Annabi Muhammad da kuma istighfari, magana ta ƙare.